Masu saurare, da fatan an wayi gari lafiya, shirin safe kuka kamo daga nan sashen Hausa na BBC. Mai zuwa maku 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Amurka da Tarayyar Turai za su sanar da sabuwar yarjejeniya kan iskar gas a yunkurin da Turai ke yi na rage dogaro da gas ɗin Rasha. Ukraine ta yi iƙirarin lalata sansanin sojojin kundumbala na Rasha a kudancin ƙasarta. A Najeriya, wasu da ke neman takarar shugabancin ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar PDP daga arewacin ƙasar sun ce suna shawara tsakaninsu domin marawa ɗaya daga cikinsu baya.
Me yasa muka faɗi zaɓe 2019? To mun gano abubuwa da yawa irin wannan kwaramniya, rashin haɗin kai, mutum goma sha nawa suka fito neman shugabanci, yawancinsu daga arewa, ba daidai ba ne.
Yayin da rundunar 'yan sandan Najeriya ke gargaɗin jami'anta kan kada su tsunduma yajin aiki, wasu daga cikin jami'an sun shaida wa BBC cewa tura fa ta kai bango. Sai ku biyo mu a cikin shirin nan gaba domin jin ƙarin bayani. To duka waɗannan da ma wasu rahotannin na nan tafe bayan na karanto labaran duniya. Sunana Mustapha Musa Kaita. Amurka da Tarayyar Turai za su sanar da sabuwar yarjejeniya kan iskar gas a yunkurin da Turai ke yi na rage dogaro da gas ɗin Rasha.
An announcement is expected soon that the US will supply the EU with at least
Wakilin BBC ya ce ana sa ran nan ba da jimawa ba za a yi sanarwa kan cewa Amurka za ta rinka samarwa ƙasashen Turai akalla cubic mita biliyan 15 na iskar gas ɗin zuwa ƙarshen shekara. Tuni dama Turai ta ce za ta rage adadin gas ɗin Rasha da take amfani da shi da kashi 2 bisa 3 a bana domin mayar da martani kan kutsen da Rashar ta yi wa Ukraine. Wannan matakin dama yana nufin dole ne ta karkata akalarta zuwa wasu ƙasashe da ke samar da gas ɗin da kuma mayar da hankali wajen samar da makamashin da baya gurɓata muhalli. Wani taro da ba a taɓa yin irinsa ba a tarihi na ƙungiyar NATO da Tarayyar Turai da ƙungiyar G7 waɗanda duka aka yi a Brussels ya jawo haɗin kan ƙasashen duniya sosai. Shugaba Joe Biden na Amurka da Ursula von der Leyen ta hukumar Tarayyar Turai sun ce kansu ya haɗu wurin mayarwa Rasha martani kan yaƙin rashin gaskiya da adalci na haka siddanta takaddama a Ukraine.
They agreed on more sanctions against Russia and more NATO troops to be stationed in four member
Wakilin BBC ta ce duka ƙungiyoyin yayin taron su sun amince da samar da ƙarin takunkumai kan Rasha da kuma tura ƙarin dakarun NATO a ƙasashen ƙungiyar da ke gabashin Turai. Mr. Biden ya bayyana shugaba Vladimir Putin a matsayin mamugunci wanda ke samun kishiyar abin da ya niyyar samu a lokacin da ya ƙaddamar da mamaya kan Ukraine. Wani babban mai bawa shugaba Zelensky na Ukraine shawara ya ce dakarun ƙasar sun lalata sansanin sojin kundumbala na Rasha a kudancin Ukraine. Alexei Arestovich ya ikirarin cewa hare-haren da Rasha ke kai musu sun tsaya cak saboda rashin wadatattun harsasai da makamashi. Sai dai sassa daban-daban na ƙasar na cikin wani hali saboda wannan rikici. Wani jami'i a kudu maso gabashin birnin Kharkiv ya bayyana cewa hare-haren jirgin sama da atilare sun lalata birnin, inda suka lalata asibitoci har da wuraren ajiye gawawwaki. To kuna shan labaran duniyan ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ukraine ta zargi dakarun Rasha da buɗe wuta kan shingayen bincike a wani gari da ma'aikatan tashar nukiliya ta Chernobyl ke zama. Ƙasar ta ce lugudan wutan ya hana ma'aikatan shiga da fita tashar. Rasha ta ƙwace iko da tashar a ranar farko da ta ƙaddamar da yaƙi a kan Ukraine. Haka kuma ta haramtawa ma'aikatan na Ukraine barin wurin sai cikin makon nan ta ba su. Tuni hukumar nukiliya ta duniya ta yi gargaɗi kan hatsarin da tashar ke ciki, wadda ita ce tasha da aka samu hatsarin nukiliya mafi girma a shekarun 1980. Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya ce wani makami mai linzami da aka harba a ranar Alhamis an harba shi ne domin nuna wa duniya irin ƙarfin soji da Koriya ta Arewa take da shi. Kafofin yada labarai na ƙasar sun nuno hoton Mr. Kim sanye da baƙar riga ta fata ya kuma kwama wani tabarau, inda da kansa yake sa ido kan harba makamin.
The weapon was tracked by militaries in Japan and South Korea and is the biggest.
Wakiliyar BBC ta ce sojojin Japan da Koriya ta Kudu ne suka bi diddigin wannan makamin, kuma shine gwajin makami mafi girma da Pyongyang ɗin ta yi tun 2017. Makamin, wanda ya cilla sama tsawon kilomita 6,000, shine irinsa na farko da za a iya harbawa daga wata nahiya zuwa wata nahiya da ƙasar ta harba cikin shekara 5. To ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To yanzu kuma sai rahotanni. Babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci da a tabbatar da kare farar hula a yaƙin da ake yi a Ukraine, sannan kuma ya soki Rasha da laifin haddasa mummunan yanayi na tsananin wahala ga jama'a. Matakin wanda Ukraine ta gabatar ya samu gagarumin goyon baya, inda ƙasashe biyar kawai suka ƙi amincewa da shi. Ƙasashen su ne wato ita kanta Rasha da Siriya da Koriya ta Arewa da Eritrea da kuma Belarus. Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Da take nuna adawa tare da kalubalantar matakin, Rasha ta ce ya karkata ne ɓangare ɗaya kawai, wato na sukarta, wanda akan hakan ita kuma ta nuna goyon bayanta ga wani ƙudirin na daban kishiyar wannan, wanda shi kuma Afirka ta Kudu ce ta gabatar da shi. A ƙudirin, Afirka ta Kudu ta yi kira ga dukkanin ɓangarorin da ke yaƙin ba tare da ta ware Rasha ita kaɗai ba, ta yi kira da su dakatar da hare-hare tare da mayar da wuƙa kube. Sai dai kuma babban taron na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kada ƙuri'ar ƙin amincewa da ƙudirin na Afirka ta Kudu bayan da Ukraine ta yi zargin cewa Rasha ce a fakaice ta kitsa shi. Jakadiyar Amurka a majalisar, Linda Thomas Greenfield, ta gaya manema labarai cewa duniya ta haɗa kai ta kuma tsaya tare a adawa da mamayar da Rasha ke wa Ukraine.
Today, once again, the world stood united in the face of President Putin's unjustified
Ta ce, a yau ma duniya ta sake haɗa kai, ta tsaya tare saboda mamaya ta rashin adalci da shugaba Putin ya wa Ukraine haka kawai. A tare, ƙaƙƙarfar gamayyar ƙasashe mambobin Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna ƙarara cewa Rasha ce ke da alhakin matsananciyar matsalar da jama'a suka shiga da kuma tashin hankali a Ukraine.
And violence in Ukraine.
Haka su ma a taron dangin da suka yi kan batun mamayen Ukraine ɗin da Rasha ke yi, ƙungiyar tsaro ta NATO da Tarayyar Turai da kuma ƙasashe masu ƙarfin masana'antu G7 a Brussels sun nuna gagarumin haɗin kai da goyon baya tsakanin shugabannin ƙasashen yamma. Shugaba Biden na Amurka, wanda ya halarci taron, da Ursula von der Leyen ta hukumar Tarayyar Turai sun ce kansu ya haɗu wurin mayar wa Rasha martani kan yaƙin rashin gaskiya da adalci na haka siddan da ta ƙaddamar a Ukraine.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da rahoton da ya haɗa mana. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai Najeriya. Rahotanni ke ci gaba da ambato manyan jami'an 'yan sanda a Najeriya suna jan kunnen jami'ansu a kan su guji shiga yajin aikin da ake ta jita-jitar ko kuma ake ta cece kuce akan cewa za a fara daga gobe Asabar. Kwanan baya ne wasu kafofin yada labarai a ƙasa suka rawaito cewa ƙananan 'yan sanda na shirin tafiya yajin aiki don nuna adawarsu kan mummunan yanayin aiki da rashin biyan su ƙarin albashin da aka yi musu. Rundunar 'yan sandan ƙasar dai a baya ta musanta jita-jitar, ko da yake ta ce tana ɗaukan matakai don ganin an biya buƙatun jami'an nata. Ƙa rahoton Buhari Muhammad Fage.
Mummunan yanayin aiki da ƙarancin kayan aiki da gaza biyan su sabon albashi da shugaban ƙasar ya yi musu alkawari na cikin manyan ƙorafe-ƙorafen sandan. Batun dai ya ja hankalin rundunar 'yan sandan ƙasar, wadda ta fitar da sanarwa a ranar 14 ga wannan wata, inda ta ambato babban sifetan 'yan sanda Usman Alkali Baba na musanta batun yajin aikin. Yana cewa wasu marasa kishin ƙasa ne kawai ke neman tada zaune tsaye a Najeriya. Sanarwar ta ci gaba da jan kunnen duk wani jami'i, musamman ƙananan 'yan sanda da ake cewa su ne suke shirya wannan yajin aiki, su sani cewa 'yan sanda na cikin hukumomi masu tsauraran dokokin aiki, don haka duk wanda aka kama da hannu cikin wannan shiri za a tuhume shi ne da aikata bore da saɓawa doka, kuma dole ne ya fuskanci hukunci. Sai dai wani ƙaramin ɗan sanda da muka zanta da shi ya ce suna shirya wannan yajin aiki ne saboda tura ta kai bango. Ya koka da cewa daga cikin ɗan albashin da ake basu ne suke cirewa su sayi kayan aikin da suke buƙata don kare al'ummar ƙasar. Ga ƙarin bayan da ya mana, amma mun sake sunansa da muryarsa don kare shi.
Aiki irin wannan aiki ne da ya kamata a ce an ɗauke maka tunda abin na doka ne. A ce uniform da za ka yi amfani da shi yana cikin kamar kayan aikinka. Kaga ba za ka sai bindiga a gidanka ba, ba za ka ɗauko motar gidanka ka je aiki da ita ba. To waɗannan abubuwa kaga a gaskiya sun ɗan yi wa mutane ƙaranci. Duk abin da ya kamata ka yi irin waɗannan sai zamto sai a cikin albashinka za ka ɗauka ka yi. Sannan za ka ga a wasu lokuta in an tashi sai a ce kamar manyan 'yan sanda daga shekara uku uku ko huɗu misali za a ƙara musu girma. Kai ƙarami sai ka shekara 10 ko 8 kana ta abu ɗaya. Kaga wannan ma yana cikin ƙorafin 'yan sanda. Sannan sun yi alkawarin albashi, sun ce za a ƙara, ba a ƙara ba. An ce za a ƙara, ba a ƙara ba.
An ce za a ƙara, ba a ƙara ba. Sai a faɗa ma cewa an ƙara, amma in lokaci ya yi sai ka ji shiru kawai. Sai mu ji wannan ƙungiya ta ce za ta je yajin aiki, amma a zauna da ita a biya mata buƙata gwargwadon abin da ta nema. Kai da kake ba su protection, kai ba abin da za ka yi kenan? Gaskiya ne, ga takardu nan suna ta yawo a group group da akan yi amfani da suna 'yan sanda a WhatsApp, amma officially ba a kawo ba. Sannan kuma mataki na biyu, in an ce ga takarda, ai ba takarda ake amfani da ita ba, a gani a ƙasa. Eh, tabbas ga takardu nan ana ta kawowa cewa ya ba da umarni daga jin wannan yunkuri na yajin aiki cewa ayi kaza, ayi kaza, amma an yi? Alƙawura nawa aka samu a baya amma ba a cika su ba. Don haka ake ganin cewa still sai an je yajin aikin nan on 26. In kafin 26 alƙawura sun cika a zahirance, to shikenan, fa alhamdu.
A jiya Alhamis dai, rundunar 'yan sandan ƙasar ta fitar da wata sanarwa da ke cewa ta raba wasu kayan aiki, ciki har da kakin 'yan sanda da takalma da rigunan silke, don baiwa ƙananan 'yan sandan ƙasar masu mukamin kurtu zuwa sufeto nan take, baya ga sabbin motocin aiki guda 253. Sai dai abin tambayar a nan shine, ko wannan kawai zai iya shawo kan ƙananan 'yan sandan waɗanda suka ce hukumomin ƙasar sun yi watsi da su, su haƙura su janye yunƙurin tsunduma yajin aikin a ƙasar da ke fama da yaje-yajen aiki babu ƙaƙƙautawa? Lokaci ne kawai zai nuna. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To yanzu dai muna kan batun tsaro a Najeriya, inda shalkwatar tsaron ƙasar ta ce a tsawon mako 2 'yan ƙungiyar Boko Haram da takwarorinsu na ISWAP 7,000 ne suka miƙa wuya a yankuna daban-daban na arewa maso gabas. Ta kuma ce dakarun sojin ƙasar sun yi nasarar murƙushe 'yan tayar da ƙayar baya da yawa yayin hari ta sama a yankin tafkin Chadi da garin Tumbus na ƙaramar hukumar Marte a jihar Borno. Ga Ahmad Tijjani Bawage da ƙarin bayani.
Shelkwatar tsaron Najeriya ta ce sojojin ƙasar sun kashe wasu manyan mambobin ƙungiyar ISWAP ranar 15 ga wata a hare-haren sama da ta kai a yankin Marte. Ta kuma ce dakarun Najeriya sun kuɓutar da fararen hula 27 a wani samame da sojojin rundunar Operation Haɗin Kai. Shelkwatar tsaron, yayin wani taron manema labarai kan ayyukan sojojin ƙasar daga ranar 10 zuwa jiya Alhamis 24 ga wata, ta ce cikin nasarorin da suka samu hadda kashe 'yan tada kayar baya 17 da kuma wasu 35. Haka zalika, sojojin sun kwato bindigogi kirar AK-47 guda 34 da bindigar harbika ruga tara, sai shanun sata 270, babura uku da kuma kekuna 13 da 'yan tada kayar bayan ke amfani da su wajen zirga-zirga. A cewarta, ana ci gaba da tantance 'yan tada kayar bayan da suka mika wuya, yayin da fararen hula da makaman da aka kwato kuma an mika su ga hukumomi da suka dace don ɗaukar mataki na gaba. A ɓangaren arewa maso yamma, dakarun Operation Hadarin Daji, a cewar shalkutar tsaro, na ci gaba da ayyukan kakkaɓe 'yan fashin daji, musamman a Marekashi cikin karamar hukumar Danko a jihar Kebbi, sai kuma ƙauyen Guga na karamar hukumar Bakori da Farin Dutse a karamar hukumar Faskari da kuma wasu yankunan ƙananan hukumomin Raba da Tangaza Wurno. Ta kara da cewa sojojin sama na Operation Hadarin Daji sun kai hare-hare ranar 14 ga wannan wata ƙauyen anguwar Adam cikin karamar hukumar Dan Musa na jihar Katsina, inda wasu kwamandoji da shugabannin 'yan fashin daji ke gudanar da taro. A cewar ta, hare-haren da jiragen yaƙin suka kai sun yi sanadin kashe 'yan fashi 27, daga cikinsu hadda wani Malam Sule, wanda dan uwa ne ga wani rikakken dan fashin daji mai suna Lalbi Ginshima. Haka zalika, an kai makamancin wannan hari kan maɓoyar 'yan fashin daji a jihar Kaduna, inda ta ce an kashe gomman 'yan fashi, sannan sojojin suka bi baya don kakkaɓe waɗanda suka tsere.
A gaida Ahmad Tijjani Bawage da rahoton da ya haɗa mana. To ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS, na gudanar da wani babban taro kan halin da ake ciki a ƙasar Mali. Ƙungiyar dai ta miƙa gayyata ga shugaban mulkin sojan ƙasar Mali don ya halarci taron na yau Juma'a a birnin Accra na Ghana. Gayyatar ta zo ne mako ɗaya bayan hukumomin Mali da mai shiga tsakani na ƙungiyar ta ECOWAS, wato Mr. Goodluck Jonathan, sun kasa cimma matsaya kan jadawalin mayar da ƙasar kan mulkin farar hula. Daga Yamai ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Ƙungiyar ta ECOWAS ko yawo ta buƙaci shugaban mulkin sojin ƙasar ta Mali, Kanar Assimi Goita, da ya halarci babban taron kolin kan halin da ake ciki a ƙasar ta Mali, ƙasar da ta faɗa cikin mawuyacin hali na tsaro da siyasa tsawon shekaru 10 kenan.
Kanar Goïta ya ƙwace mulki a watan Agustan 2020 kuma aka rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa bayan juyin mulki na biyu a watan Mayun 2021. Tuni dai ƙungiyar ƙasashen yankin ta ba da sharaɗi da sannu a hankali za ta ɗage takunkumin tattalin arziki da diflomasiyar ta kakaba ma ƙasar ta Mali a ranar 9 ga watan Janairun da ya gabata, bisa gabatar da wani jadawali da mahukuntan ƙasar suka yi na gudanar da zaɓe cikin shekaru 4. Sai dai a cikin wata wasiƙa da ofishin ministan harkokin wajen ƙasar ya aike wa kwamitin na ECOWAS jiya Alhamis 24 ga wannan wata, ya bayyana cewa Kanar Goïta ba zai samu damar halartar taron ba, amma ya wakilta wasu ministoci ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Diop, ministan harkokin wajen ƙasar, da su wakilce shi a taron. To ko me hakan yake nuhi? Tambayar kenan da nama Dr. Gambo na Jami'ar Damagaram.
Mun san za a rina, mun san za a yi haka, ba zai amshi wanga goron gayyata ba, zai amsha amma ba ta yanda suke buƙata ba. Mun haɗi muna tamanin za ta kasance a haka. Zai tura wakili ne wurin wanga taro, ba abin ba ta ba ne ba. Dangance da yanayin zaman doya da manja da ake tsakanin ta ECOWAS kuma da wasu mambobi na ECOWAS, in kuka saurari matsayi ko kalamai da wasu shugabanni suke yi na wanga yanki na Afirka ta Yamma akan wannan shugabanni na ƙasar Mali, kuma dangance da kadama ta sake kunna tsakanin Faransa da Mali dangance da rihe kafin yaɗa labarai na Faransa na kata Mali da RFI, inda Macron ya ɗauki wannan hukunci na kiran ECOWAS ɗauki mummunan mataki kan shugabannin ƙasar Mali dangance da hallo matsayin da su wannan masu goyon bayan Assimi Goïta, wannan 'yan farar hula, ka yi fatali da gayyata nan. Hallon ko lura gayyatan nan ba gayyace ba ƙasar Burkina Faso, ba gayyace ba ƙasar Guinea da su masojoji suke mulkin su. Ya ce akwai biya ƙasa kargo kenan, kuma yi mamakin cewa bai amshi goron gayyata da kanshi ba.
Sai dai wani rahoton da ya hito daga ƙasar ta Mali ya ce a ziyarar da mai shiga tsakanin Goodluck Jonathan ya kai a kwanakin baya, gwamnatin riƙon ƙwarya ta Mali ta amince da rage wa'adin farko na shekaru 4 daga watan Janairun 2022 zuwa shekaru 2. Jama'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Niger.
To yanzu ƙarfe 7 saura kimanin minti 14 kenan a Najeriya da Nijar. Ƙarfe 6 saura minti 14 kenan agogon GMT da Ghana. Mustapha Musa kai ne ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC.